Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Raunin Mace Baya Hana Ɗaukar Fansa. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi ya ƙunsa. Raunin Mace, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Sai na ɗau fansa a kan Karezo. Tabbas sai na nuna ma raunin mace baya hana ɗaukar fansa. A'a 'yata, ba za ki iya ba. Maza ki gudu, na roƙe ku kada ku cutar min da ahalina. Ku faɗa min ko ma me kuke so zan ba ku. Dariya ɗaya daga cikin 'yan fashin suka yi ya ce, ba mu buƙatar komai face rayuwarka, ita aka turo mu mu ɗauka. Wannan 'ya taka tana da ƙarfin hali. Mami da Yaya Abbas kuka kawai suke, suna riƙe da ni, ni kuwa sam ba tsoro a tare da ni. Na kafa wa ogan nasu ido, ko ƙyaftawa ba na yi. A nan kwancen cikin dabara Yaya Abbas ya saka kiran Baba Hassan, wanda shi ne ƙanin mahaifinmu. Duk ya ji abin da ke faruwa, cikin tashin hankali ya ɗebo folis ya nufo gidanmu.
Jin motsin motocin da suka ji ne a take wani daga cikinsu da na ji an kira Oga Rezo ya ƙudunduma ashar ya ce, "Folis ne fa. Alhaji ya ce kada mu yi kuskure a wannan aikin. Mu aika su lahira kawai mu wuce." Bindiga suka saita da niyyar kashe mu duka, ɗaya daga cikin yaran ya ce, "Oga, abin da ya fi kawai mu saka wuta a gidan ba sai mun yi harbi ba." Oga Rezo ya ce, "Kana da gaskiya." Watsa fetur suka yi a ɗakin suka bi ƙofar baya. Sannan suka wurgo ashana tare da harbin Dadi a ƙafa da hannu. Ganin yana yunƙurin tashi ɗakin ya kama da wuta sosai. Cikin ƙarfin hali Dadi ya miƙe ya ɗauko wata laptop da flash a ciki. Danƙa min ya yi cikin azabar harbin da suka yi masa yake magana. "Ki gudu da wannan Hayat, na san wannan ne ya kawo su gidan nan. Tabbas na san ba su je ko'ina ba, za su dawo. Wannan ba aikin kowa ba ne face Alhaji Garba abokin aikina. Dama yana baƙin cikin ci gabana. Ku je da wannan laptop ɗin da flash. Kada ku ba kowa, ku tabbata an yi adalci a kai. Alhaji Garba mugu ne." Windon da za ta sada mu da waje Abba da Yaya Abbas suka buɗe. Dadi ya ce, "Ku je Mami." Cikin kuka take faɗa, "Ba inda za ni na barka Alhaji. Muna tare." Tura ni ya yi sannan ya turo Momi. Faɗowa muka yi ƙasa gidan ya gauraye da wuta. A gabanmu muka rasa mahaifinmu. Biyo bayanmu suka yi, gudu muke sosai suna bin mu. Raba hanya muka yi mu da su Mami. Ita da Yaya Abbas suka wuce, ni kuwa wani lungu na laɓe, saboda sun kusan kawowa inda nake. Ƙarar bindigar na sake ji taras. A firgice na ga wata kyakkyawar budurwa ta miƙe zaune. Zufa take ta mata tsiyaya. Ko ta ina akwai sanyi a garin. Ga air condition da ke ɗakin amma ba su hana zubar gumin ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka kawai take faɗa jikinta ke ta rawa. Addu'o'i take ta karantawa har ta samu natsuwa. Ta miƙe ta saka wasu kyawawan takalmi da ke kusa da gadon ɗakin ta kunna wutar. Take haske ya gauraye ɗakin. Wani ɗan medium fridge ta buɗe ta ɗauko gorar ruwa ta kafa a bakinta. Sai da ta shanye su tas ta ɗauke bakinta. Ajiyar zuciya kawai take saukewa. A fili ta furta, ko ina Mamina da Yaya Abbas suke a yanzu? Ba wanda ya san wannan sai Allah. Haka na ba ta amsa. Ƙarasawa ta yi gaban gilas ɗin ɗakin ta ɗan yaye ƙyallen. Idanuwanta ba su faɗa ko'ina ba sai kan na wani kyakkyawan saurayi. Shi ma ya ɗaga ƙyallen nasa gaba ɗaya ya harɗe hannayensa kan ƙirjinsa. Ya zuba mata ido. Dama a jikinsa ya ji ba barci take yi ba. Shi ya sa ya zo saitin gidan nata ya tsaya. Ƙura wa juna ido suka yi na ɗan wani lokaci, kafin ta ja tsaki tare da sakin ƙyallen. Komawa ta yi ta zauna, a ranta ta ce, "Wannan mutumin maye ne, kullum sai na yi karo da shi." Tsaki ta ja. Addu'a ta ƙara yi ta kashe wutar ɗakin sannan ta kwanta.
Ba ta wani jima ba barci ya ɗauke ta.
Shi kuwa ya daɗe yana zaga ɗakin sai da ya ga alamar ta kwanta sannan shi ma ya kwanta. Saƙe-saƙe kawai yake a ransa game da ita. A haka barci ya yi nasarar sace shi. A hankali take ware idanuwanta saboda ringing ɗin wayarta da ya tsananta. Cikin takaici take ware idon. Haske sosai ta ga ya haska ɗakin. Da sauri ta buɗe ido tare da miƙewa zaune. Na makara a sallah. Bata bi ta kan wayar ba ta faɗa toilet. Wanka ta fara yi da brush sannan ta ɗauro alwala. Ɗan ƙaramin towel ta ɗaura ta fito. A nan na kare mata kallo. Fara ce ba sol irin farin nan ba mai ja-ja. Tana da dogon gashi iya kafaɗa, da manyan idanu haɗe da zara-zaran eyelashes. Bakinta ɗan ƙarami kamar an tsaga da reza. Boobs ɗinta ba manya ba ne kuma ba ƙanana ba ne. Masu kyau ne waɗanda suka tsaya daidai jikinta. Kai dole a kira Hayat mai kyau. Shaf-shaf ta shafa mai ta saka wata atamfa sky blue wacce ta dace da fatar jikinta. Ta yi kyau sosai. Tada sallah ta yi da yake light blue tana da ƙaramar handbag ta ɗauka. A hankali ta sauko daga saman. Wata 'yar dattijuwar mata ta haɗu da ita
a falon ƙasa. "Ina kwana, Baba?"
Ta ja sunan cikin sigar wasa. Murmushi dattijuwar ta yi ta ce, "Lafiya lau 'yata. Fatan kin tashi lafiya. Allah ya sa dai baki makara ba." Ɗan tura baki ta yi ta ce, "Na makara kam, sai dai kada a sake. Yanzu fa na yi sallah." Waro idanu Baba ta yi ta ce, "Kai haba, sai da fa na ƙwanƙwasa ƙofar ki. Bacci ne ya ƙara kwashe ni shi ne za ki kwashi latti." Ba dariya suka yi duka. Ta ce, "Abincin fa?" "A'a Baba, sai na dawo. Na makara sosai fa." Da sauri ta fice. Baba na mata Allah ya tsare. Cikin sauri take takawa domin minti 20 suka rage a shiga lectures ɗinsu. Gabanta wata motar sabuwa dal mai kyau ta faka. Ƙoƙarin kaucewa take amma motar ta hana ta samun balance na aikata hakan. Cikin fushi ta ɗago domin ganin waye zai mata wannan iskancin. Kawai sai ta ga wannan saurayin mai facing gidansu. Tsuke fuska ta yi, murmushi mai kyau ya yi mata, wanda a take kwarjininsa ya sauka a fuskarta. Janye idanuwanta ta yi a hankali ta ce, "Zan je makaranta kuma na yi latti fa." Daɗin muryarta ya ji. A hankali ya ce, shi ma za ta iya taimakon shi? Sai da ta ɗan tura baki ta ce, "A'a, ba zan iya ba." Tana ƙoƙarin wucewa ya sake tare ta ya ce, "Ko da za ki je kafin ki samu abin hawa za ki iya wahala. Lura da yau Monday kam nan Istanbul ne ba Najeriya ba." "Na sani," ta faɗa a taƙaice. Ya ce, "To ki zo mu je, ni ma can za ni. Kuma kin saba ganina, kawai ba ki saba ba." Ba ta tanka shi ba ta shiga motar, shi ma ya shiga ya ja suka wuce. Kamar yadda yake a natse haka yake driving ɗin a natse. Ga ƙamshi mai daɗi da ke fita a motar, har da jikinsa. Ɗan lumshe ido ta yi ta ce a ranta, "So nice." Bai yi magana ba, ita ma haka. Ganin ya shiga har department ɗinsa kai tsaye ba tare da an hana sa ba ya saka ta saurin kallon sa. Parking ya shi ma kallonta yake, ɗauke idanuwanta ta yi. Tana fita ta ce, "Na gode." Ya ce, "Mu abokai ne saboda dukanmu 'yan Najeriya ne. Ba wani bambanci. Kawai za ki iya jira na idan kika gama lecture sai mu koma, um?" "Na gode," ta faɗi sannan ta wuce abinta tana mamakin halin wannan mutumin. Ita sai ma yanzu ta samu damar kallon sa. Fari ne dogo ba sosai ba, sai saje mai kyau da ɗan ƙaramin gemu. Ya ƙawata fuskarsa ya yi kyau. Da ta gama lecture ba ta wani neme sa ba ta nufi gate da niyyar fita. A nan ta gan shi suna fira da wani security. Ta sha mamaki ganin ya sake da su. A ranta ta ce, "Wannan bai da girman kai, amma rayuwarsa abar burgewa ce." Sallama ya musu ya nufo ta da murmushi ya ce, "Well done, mu je." Suna cikin tafiya ya ce, "Kin dai ƙi faɗa min sunanki kuma ba ki nemi sanin nawa ba. Ko har yanzu zargina kike yi ba ki yarda da ni ba?" Murmushi ta yi ta ce, "A'a, sunana Hayati Hussaini Ma'aji, kai fa?" Shi ma murmushi ya yi ya ce, "Sai da na roƙa ko? Sunanki da daɗi, Hayat na ce." "Na gode," ta faɗa cikin murmushi. "Ni sunana Anwar Ahmad Nasir. Ni ASCID ne. Yanzu haka na zo ƙarin karatu ne saboda ƙarin matsayi a gun aiki.
A CBI da ke Katsina nake aiki." Ajiyar zuciya ta sauke a ranta ta ce, "CID.
Wataƙila ma na samu taimako a wani ɓangare wajensa. Katse mata tunani ya yi ya ce, "Kin cika yawan tunani da yawa da damuwa, shin zan iya sanin matsalarki?" A ranta ta ce, "Ba ko yanzu ba." A zahiri ta ce, "I'm okay, lafiya ƙalau nake fa." Murmushi kawai ya yi a ransa ya ce, "A hankali zan sani." Ba wanda ya sake magana har suka isa cikin gidan. Ya kai ta, ta ce, "Na gode." "Normal, ba komai, amma ba ke kaɗai ba ce ko?" "Ai zan iya zama ni kaɗai amma ni da wata Baba." Ya ce, "Ok, zan zo na gaida ta, amma yanzu ki miƙa gaisuwata." Murmushi ta yi masa ta ce, "To." Ciki ta shi ma ya wuce. A hankali shaƙuwa mai yawa ta shiga tsakanin Hayat da Anwar, sai dai har yanzu ta ƙi faɗa mai labarinta ballantana damuwarta. Hakan na damunsa shi ma, domin kuwa a yanzu sonta ya gama ratsa duk ilahirin jikinsa. Yau dai ya ƙudurta a ransa, idan ya sauke ta makaranta zai dawo Baba ya san ainihin matsalar. Dama ya saba da Baba, yakan zo su gaisa wani lokaci ko da Hayat ba ta nan. Hakan ne ya kasance, bayan ya sauke ta ya dawo. Da sallama ya shiga falon Baba da ke kallon labarai ta amsa da mamaki ta ce, "A'a Anwar, kai ne, dama ba tare kuka tafi ba?" Yana ƙoƙarin zama kujerar da ke facing ɗinta ya ce, "Tare muka je, na sauke ta na dawo ne, don ina son na san wani abu game da ita. Ta cika yawan tunani. Baba kuma ba irin tambayar da ban mata ba amma ta ƙi faɗa min. Hakan na damuna sosai Baba. Shi ya sa na dawo, don Allah ki faɗa min me ke faruwa." Sai da ta ɗan nisa sannan ta ce, "Hayat mutum ce mai matuƙar zurfin ciki, ga zuciya kamar namiji. Sau tari nakan yi mata faɗa kan ita mace ce ta rage zuciya, amma ina, hakan ya faskara, domin halin mahaifinta ta ɗauko. Abin da ke sa ta damuwa kuwa mahaifinta aka kashe, mahaifiyarta kuma da yayanta sun ɓata ba wanda ya san inda suke. Duk sanadin wannan tashin hankalin. Ita kanta sun biyo ta da niyyar kashe ta." Kiran Alhaji Garba ya shigo wayar ɗaya daga cikinsu. "Kun samu laptop da flash ɗin?" "A'a oga, ba mu samu ba amma mun aika shi kawai. Ita ma 'yar tasu ga ta a hannunmu, mun yi tunanin flash ɗin na hannunta ashe bai nan. Mu aika ta ita ma?" "A'a, ban son sakarci, flash na ce ku nemo, sai ku ɗauko ran Alhaji Hassan, amma ban ce ku kashe ƙaramar yarinya ba." "To oga, ba na tunanin barinta zai zama barazana, musamman gare ka nan gaba." Dariyar rainin hankali ya yi ya ce, "Ita mace? Me za ta iya yi? Ita fa mace mai rauni rarrauna ce. Ta ya mace za ta iya ɗaukar fansa, kuma a kaina? Wannan shashanci kawai kuke yi, ku manta da ita ku je neman matarsa da ɗansa, wataƙila suna hannunsu. Da kun samu su kam ku kashe su domin shafe wannan chapter." Dariya ya yi ya ce, "Sai oga. An gama, yacce ka ce haka za mu yi. Kai mu bi bayan waɗancan kawai, hakan ne umarnin oga." Ai kuwa take suka bi bayansu, wadda muna da yaƙinin ba su same su ba. Flash ɗin da ta ɓoye a bayanta ta ɗauko tare da laptop. Ta fara tafiya tana kuka. A hanya ta haɗu da Alhaji Hassan ƙanin mahaifinta. Da sauri ya ɗauke ta ba tare da folis sun sani ba ya silale ya bar gun. Don gudun kada a hallaka ta a daren ya yi cikun-cikun sama mata biza zuwa Istanbul tare da ni, don na riƙa kulawa da ita. Ni ƙanwar mahaifinta ce, ni ce autarsu. Sai dai ni mijina ya daɗe da rasuwa. Wannan ya ba ni damar barin yarana gun Hassan. Ni kuwa na zo tare da ita a nan tun da muka zo ba mu sake waiwayar Najeriya ba. Sau da yawa su ke zuwa mana, wannan shi ne labarin. Hawayen fuskarsa ya share ya ce, "Lokacin ba abin da waɗannan folis suka yi?" "Eh, bincike ne kawai na 'yan kwanaki daga baya aka rufe kes ɗin. Amma kowa ya ɗauka kan duka ahalin sun mutu. Shi kansa Alhaji Garba ya ɗauka duka ahalin sun mutu." Girgiza kai ya yi ya ce, "Wannan lokaci? Idan na koma Najeriya insha Allah zan sake buɗe kes ɗin, wannan fayil ɗin." Baba ta ce, "A'a kada ka yi, ita kanta ba na tunanin akwai ɗaukar fansa a tare da ita. Kawai a bar shi da Allah, kada ka sa kanka a haɗari." Gyaɗa kai kawai ya yi amma a ransa ya ce dole gaskiya ta fito. Sallama ya yi mata ya wuce. Wayarta da ke faman ringing ta ɗauka. Fitowarta toilet kenan. Daddy ne.
Bayan sun gaisa ya ce, "Ina fatan wannan karon kina mai da hankali a kan abin da ya kai ki." To masu saurare, bari mu.